Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce laukanar bihi qurha, da a ce miji yana da kuraje a jikinsa waɗanda suke yin ruwa suna fashewa, jini yana fitowa, matarsa saboda tsabar nuna masa soyayya da ƙauna ba ta sa hankacif ta goge ba, ta sa harshenta ta tanɗe wa'annan kurajen gaba ɗaya. Annabi ya ce wallahi ma addat haqqahu, har yanzu bata gama ba da haƙƙin da Allah ya ɗora mata nasa akan ta ba. Wannan shi zai nuna muku irin girman da miji yake da shi a wajen addinin musulunci. Wata za ta ce to ai mijina ba ubana bane. Na'am, ba babanki bane, amma yafi babanki matsayi yanzu. Yanzu shine zai buɗe miki ƙofar da zaki shiga aljanna, ba babanki ba. A yanzu mijin naki umarninsa ya fi girma a wajen Allah, ya fi girma a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da wa? Fiye da mahaifinki da ya haife ki. Allah ne ya bashi wannan darajar. Abinda zaki ki ga kin riƙe wannan darajar. Hanya ɗaya ake gane mace ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai ba ce. Ƙur'ani ya faɗi yadda ake gane wannan mace saliha ce ko ba saliha ba ce. Abinda Ƙur'ani ya ce fasalihatu qanitatu. Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wallati takafuna.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع فإن أطعنكم
Wadribuhunna.
فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Inna Allaha
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah maɗaukin sarki ya ce fasalihatu, mata na ƙwarai, yadda ake a gane su, Allah ya ce qanitatun, su ne masu biyayya ga mazajensu, masu yi wa mazajensu da'a. Kenan da zaki rinka kwana sallah ki ni kina azumi, amma zaki saba wa mai gida, zaki zagi mai gida, zaki harari mai gida, zaki mai kallon hadarin kaza, zaki murguda masa baki, zaki masa atishawa tsiya, zaki masa rashin mutunci, a wajen Allah ke ba ta ƙwarai bace. Fasalihatu, mata na ƙwarai, yadda za ka gane su kawai Allah ce qanitatun ai mudi'atun, su ne masu da'a gawa, masu da'a ga mazajensu. Ki riƙe wannan da kyau, ki tarbiyyaci ƴaƴanki akan wannan da'a wa miji, biyayya wa miji. Allah ya ce shine sayin da ake gane wannan matan ƴa aljanna ce ko ba ƴa aljanna bace, saliha ce ko ba saliha bace. Saboda kan ana so a gane mace ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai bace, kawai a tambaye mijinta, ya matar ka? Ce masha Allah, alhamdulillah, in Allah ya da yar aljanna ce. Ya matarka? To ina nan dai ina haƙuri, Allah ya haɗa ni da musifa ya nayya. To ina tabbatar muku wannan matar in kiyama ta tsaya, idan motar da za ta ɗebo 'yan wuta ta gama lodi ta yi balbela, in baki hange ta a sama ba karki ɗauka ba ta ciki, ki jira hayaƙi ya lafa, in Allah ya da zaki hange ta. Wannan ita ce ƙa'ida. Fasalihatu qanitatu. Sifar su ta gaba shine hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Suna kiyaye mai gida a ɓoye saboda abinda Allah maɗaukin sarki ya ba su umarni. Menene hafizatul lil ghaibi bima hafizallah? Shine matar da idan mijinta baya nan za ta tsare kanta, ba za ta lalace ta shiga sharholiya saboda mijinta baya nan ba. Na biyu, idan mijinta baya nan za ta tsare dukiyarsa, ba za ta yi almubazzaranci da dukiyarsa ko ta ɓannatar saboda mijin baya nan ba. Idan mijin baya nan za ta tsare gidansa, ba za ta bar duk wanda mijin bai yarda ya shigo cikin gidan ba ya shigo. Wannan shine fasalihatu qanitatun hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Sannan duk sirrin da ke tsakaninta da mai gida duk duniya ba mai ji, ba mai me, ba mai ji. Ku mata kuna da matsala, bakin ku kaman kaikai yake yi. Duk wani sirrin gidan miji, musamman yanzu lokacin waya, gari na wayewa sai ta buga wa kawarta waya, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wata ma uwarta za ta buga ba kawa ba, ai an yi kaza, an yi kaza. Babu abin da ke ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba. Duk abin da harkar gidan mijinki ne ko iyayenki kada ki gayawa, a jakayanki a cikinki, ƙawayenki kada ki gayawa, daure mai da lamarinki zuwa ga Allah. Kar ki zama mai yayata mai ke faruwa a gidan mijinki. Mata kuma naturally ba su da wato ƙoƙari wajen riƙe wato ainihin irin wannan sirri da ake magana akan sa na mai gida. Wai a cikin kuda ake washi.
An samu wani mutum ya tsinci wani zinari, ɗaurin zinari a cikin jaka, ya kawo gida ya ɓoye, bai gaya wa kowa ba. Sai ya ga bari ya gaya wa matarsa. Zai gaya mata ko ya ji tsoron.